الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba 25 da watan Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 47, wanda ya dace da 12 da watan 5 watan Mayu miladiya 2026 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a babban birnin jihar Tawa a wannan ƙasa ta mu ta Nijar, wanda wannan shi yake zamantowa darasi na 59 na 160, afwan, darasi na 160 a jerin darussan tafsirin mako, kuma shine darasi na 59 a cikin suratu Ali Imran, wanda a wancan satin mun kwana a aya ta 180 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Yau idan Allah ya kaddara za mu fassara aya guda biyu kacal, aya mai lamba 181 da kuma mai lamba 182. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a ranar tashin alƙiyama. Allah ya sanya Ƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi haqqin wa naqulu dhuqu 'adhab al-hariq. Allah ya ce laqad sami'a Allahu, haqiqan tabbas Ubangiji subhanahu wa ta'ala yaji. Mi Allah ya ji? Sai ce ƙaular ladina ƙalu, zancen wa'annan wa'anda suka ce inna Allah faƙirun, wai a nasi tunanin Allah wai talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. To Allah ce ya ji wannan zancen da suka faɗa, sai ce sanaktubu ma qalu, ba shakka za mu kiyaye mu rubuta abinda suka faɗa, wa qatalahumul anbiya, Da kuma mummunan aika aika da iyaye da kakanni suka aikata da kashe annabawan Allah bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Wa naqulu, Allah ce za mu ce da su zuqu azabal hariq, ku dandani azaba, azaba ta wulaƙanci. Sai ce zalika bima qaddamat aydikum, wannan azabar Allah ce sakamakon abun da daman ku hannayenku suka aikata ne a gidan duniya. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, Ubangiji bai kasance mai zaluntar bayu ba. Allah ya ce laqad sami Allahu. Kalmar laqad, inji malai suka ce tana tabbatar da taukidi ne, tabbatarwa ne tare da rantsuwa. Ka ce wallahi Allah ya ji, domin ga lamun ta zo, ga kuma qad ta zo, kuma sai aka samu fi'ili madi. Idan lamun ta zo da kuma qad da kuma fi'ili madi, to yana tabbatar da taukidi ne akan taukidi, kuma taukidi bi musabatil qasami gun malaman lugha daidai yake da rantsuwa a wajen malaman lugha. To Allah ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu, Allah subhanahu wataala ya ji zancen wa'annan da suka ce inna Allaha faqirun, Allah talaka ne, wa nahnu aghniya. Al-imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da al-imam at-Tantawi da al-imam al-Qurtubi da al-imam at-Tabari da sauran malaman tafsiri irin su al-imam Sa'idi, Allah ya kara musu rahma, suka ce sab dalilin sabkar wannan ayar, kamar da al-imam Ikrama, ɗaya daga cikin tabi'ai masana al-Qur'ani, da al-imam Suddi da Muqatil da Muhammad bin Ishaq suka ce wata rana Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad kuma suruki wa shugaban halitta, ya shiga a wani gida. Wannan gida ne da Yahudawa suke taruwa don ƙara wa juna karatu, suke haɗuwa suna mudarasa a ciki. Sai ya tarar da wasu mutane daga cikin Yahudawa, qad ijtama'u ala rajulin, sun haɗu a gaban wani mutum cikin malamansu. Wannan malamin yuqalu lahu Finhas bin Azura, ana kiransa da Finhas ɗan Azura, wani malami ne cikin malaman Kirista, ya tara Kiristoci na musu karatu. Wa kana min ulama'ihim, ɗaya ne daga cikin manya-manyan jibga-jibgan malamansu a wannan zamani. Da Ababakar ya shiga agunsa, to kasan su Abubakar suna tafi ne da tsari na karatu da da'awa, da'awa su kuma a aikace suke yi. Sai ga wata fage, wata dama ta samu ta ya kira mutane zuwa ga addinin Allah. Faqala Abubakar li Finhas, sai Ababakar ya ce wa Finhas, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ina haɗa ka da Allah, ka ji tsoronsa. Wa aslim, me zai hana ka musulunta, ka dawo ka bi addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sai ce dalili, fa wallahi innaka la ta'lamu anna Muhammadar rasulullah. Yace na rantse da Allah, kai Finhas, tabbas kana sana cewa Annabi Muhammad da muke biya, muke girmamawa, muke kimantawa, muke so, yake kawo mana sako daga Allah, la rasulullah, manzon Allah ne, ka san wannan fa. Yace qad ja'akum bil haqqi min rabbikum, ya zo muku da gaskiya ne daga Ubangijinku. Tajidunahu maktuban indakum fit tawrat, wannan karatun yana rubuce a littafin ku na at-taura da kuke bautar Allah da shi, cewa fa akwai wani mutum da zai zo a ƙarshen zamani ana kiran shi da Ahmad, wannan kuma mutunan shine annabin ƙarshen zamani, daga kasansa kasan sifofinsa. Fa'amin, shawara ta gare ka da kuma bukatuwa ta gare ka, kai imani da Annabi Muhammad, ka gaskata sa, wa saddiq, ka gaskata duk abin da ya zo da shi na shari'a, wa aqril hasanan, kuma ka baiwa Allah rance abin mai kyawu, ka ba da dukiyarka dan ayi ma addinin Allah hidima. Yudkhiluka aljanna, Allah zai sanya ka aljanna, wa yudha'af laka thawab, kuma Allah zai ƙara maka lada. To kaji da'awar Abubakar Siddiq alaihi radiyallahu anhu wa arda gawa ga Finhas bin Azura, ya ce lalle ka san Annabi Muhammad Manzon Allah ne, sannan kuma ka samu labarin sa a cikin littafin At-Taura. Kawai ka hidda son rai ka bi manzon Allah ka huta duniya da alkiyama, kuma ka baiwa Allah rance na dukiyarka, in aka je kiyama Allah zai linka maka linkin balinkin, kuma Allah zai baka aljanna. Faqala Finhas, sai Finhas ya ce wa Ababakar, ya Ababakrin, ya kai Abubakar, taz'amu anna rabbana sayuqradu amwalana, Kana tunanin Ubangijinmu zai ranci dukiyarmu? Kana tunani, a tunaninka kana zaton cewa Ubangiji zai ranta a wajenmu? Ai babu wanda yake rance face talaka. Idan kaga mutum ya ranta abu, to talaka ne, bai da wannan abun. Sai ce fa in kana ma taqulu haqqan, in har faɗaka cewa mu ba Allah rance, rance mai kyawu, kuma Allah zai ba mu aljanna da lada, to in dai wannan zancen da gaske ne, to fa inna Allah idan la faqirun. Yace to Allah dai talaka ne, in dai haka ne cewa mu ba Allah rance, to tunda Allah yana da buƙatar mu basa, to ya nuna talaucin Allah subhanahu wataala. Sai ce wa nahnu aghniya, mu ne mawadata. Sai ce walau kana ghaniyan mastaqarada amwalana, da a ce Allah mawadaci ne, yana da dukiya, yana da wadata, to da Allah bai ranta ba a wajenmu. A Finhasu yana faɗin wannan maganar malam, faghadiba Abubakar radiyallahu anhu wa arda, sai fa Abubakar ya ran shi ya ɓaci, sai ya yi fushi saboda an dangana kaskanci wa Allah shine talauci. Jama'a mun fahimta? Wa daraba wajha Finhas, nan take fa Ababakar sai ya kai wa Finhas bugu, kawai sai ya jibge shi, sai ya buge masa huska darbatan shadidan, bugu na fita hankali, buka ce irin bugun kawo yuka. Yana faɗan wannan maganar, Abubakar ta kawo masa anan, kawai sai ya buge sa. Wa qala, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, ni Abubakar ina rantsuwa da Allahn da rayuwa ta take a hannunsa, laula al'ahad alladhi bainana wa bainaka ladarabtu unqaka ya adu wallahi. Ba dan yarjejeniya da alƙawalin da ke tsakaninmu da kai ba, cewa kai zimmiyun ne, ka samu tabbacin kulawa daga musulmai, na rantse da Allah da na raba wuyanka da kanka, ya kai makiyin Allah. To jin haka da Finhasu yayi kuma ya duku ya bugu, kasan izza tana ga bayin Allah masu imani. E duk da gashi mutum ne mai hifi, mutum ne mai marasa jiki, amma da ya kai masa duka ya ji wannan dukar, sai da ya kwanta jikin ya kamu babu lahiya. Malam sai gashi fa dhahaba Finhasu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, nan take ya garzo ya kamo hanya, dan ya duku ya bugu, ya kamo hanya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai ce ya Muhammad, yana zuwa ya ce ya kai Muhammad, unzur ila ma sana'a bi sahibuk, dubi abinda abokinka yayi min. Abubakar ne fa ya buge ni, bugun nan fa so yayi kai ni lahira wallahi. Yace dubi irin abin da yayi min. To Abubakar yana zaune, sai annabin Allah ya tambaye shi, yace ma hamalaka ala ma sana'ata, yace ya kai Abubakar, me yasa ka duke sa irin wannan duka? Me ya maka da ka buge sa irin wannan bugun? Fa qala, sai ce ya Rasulullah, Abubakar ce ya annabin Allah, inna aduwallahi, wannan makiyin Allah, qad qala qawlan aziman, ya faɗi wata magana, magana mai muni, magana mai girma. Za'ama anna Allah, yana zaton fawai cewa Allah faqirun, Allah talaka ne, wa annahum aghniya, kuma su suke da wadata. Faghadibtu lillahi, ni kuma ganin an taba Allah sai na ji ba daɗi, hushi ya kama ni, wa darabtu wajhahu, kuma na bugi huskarsa. To kaga Abubakar ya kawo dalilin yin haka ko? To fajahida zalika, ay fajahada zalika, sai Finhas yace ba haka ya faru ba, a ƙarya yake masa, ai wannan sharri ne Abubakar yake masa, abun da ya faɗa ma ba haka bane. To jin haka ta faru malan, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan ayoyin. Allah ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kai mala'ika ga yawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji zancen wa'annan mutanen cikin Yahudawa makiya Allah da suka ce tabbas Allah talaka ne, alhali kuma mu ne ke wadata. Sai Allah ya gaskata Abubakar Siddiq, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da shi wannan Finhas. Wannan shine dalilin sabkar wannan ayar, inji malamai. To mu dawo zuwa ga karatun da ke ciki. A cikin sabon nuzulikin ayar jama'a, malamai suka ce akwai abun doka da darasi a ciki masu ɗimbin yawa. Na daga cikin darasin da ya kamata mu doka a sabon nuzulikin wannan ayar shine mutum mai imani yaghdabu lillahi wa yarda lahu. Duk mutum mai imani to in aka taba addinin Allah ran shi baci yake yi.
Daga lokacin da kaga za a taɓa addinin Allah, awa musulunci walakanci, a taɓa malaman suke karantar da addinin Allah, a zage su, a ci mutuncin su, a ci mutuncin sunnar Manzon Allah, ka ji baka jin komi a ranka, ina bai rantsa maka da Allah ba kai musulmin kirki ba. Duk mutum nagari, mutum mai imani, bai taba jin daɗi a lokacin da aka ce an taba Allah ko kuma an taba addinin Allah subhanahu wa ta'ala ko an taba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mai imani yarda lillahi wa yaghdabu lahu. In yana yarda ne da yana aminta da abu idan ya kasance abun akwai Allah a ciki. In ko aka tabi Allah, to duk alaƙar sa da mutum, duk mutuncin ka da mutum, to ba a da buƙatar ka ɗaga masa kafa. In dai Allah za a taɓa, a ci mutuncin addinin Allah, a nan ake son a ga kumfar bakinka da ta da jijiyoyin wuyanka. Za a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaka zauna sai inda ƙarfin kai ƙare. Amma kaga mutum za a zagi addinin Allah, a wa musulunci walaƙanci, a rena malamai, ba zai iya faɗa ya ce komai ba. Daga lokacin da aka ce ga wani abu nan na enterekinsa an taɓa sa, lokacin daga su suna wai su suna reclam, suna zaga mutum ya taso yana gayin wasu maganganu su ba dace ba. Wannan alama ta cewa mutum bai da nagartaccen imani. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce laqad sami Allah. Abu na gaba jama'a, wannan ayar tana tabbatar mana cewa Allah yana ji. Daga cikin sifofin Allah akwai ji. Allah sami'un ne, yana ji. Allah ya siffantu da siffa ta ji. Ya Allah yake ji? Wannan baka da alaƙar ka san yadda Allah yake ji ko ta ya yake ji. Abinda ake da buƙata da ni da kai shine mu yarda Allah yana ji. Kuma wallahi mu Ahlus sunna wal jama'a ba ma da shakku da kwankwanto na sakan ɗaya akan cewa Allah sami'un ne, Allah yana ji. To Allah ce qaulal ladina, kaga qaulan nan sai zamanto maf'ulun bihi ne, domin sami'a shine fi'ilin da aka kawo fi'ili madi, Allahu kuma lafzul jalala fa'il ne. Qaula duk da kasantuwarsa masdar sai kasance shine maf'ulun bihi. Alladhina kuma jumla ce take idafa ce akan qaul, kamar da malaman larabci suka nuna. A zancen wayar suka ce inna Allaha faqirun, wai Allah talaka ne, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan magana ta yi muni. To me ake nihi da alfaqiru? Kalmar alfaqiru in ji malamai suka ce daga alfaqaru ne, alfaqaru talauci. To wa ake ce ma talaka a cikin al'umma? Waye talaka? Suka ce alfaqiru huwa ash-shakhsu alladhi la yamliku malan wala kasban halalan yughatti ihtiyajatihi al-asasiyya. Wanda ake cewa talaka shine mutum da bai mallaki wasu kuɗi ba ko kuma wasu abin da zai biya na halal da zai tare masa bukatunsa na yau da gobe. Talaka shine mutumin da bai mallaki abin da zai tare masa bukatunsa na yau da gobe ba, kamar abin da kake da buƙata a kullum irin cin abinci ko shan abun sha ko tufafi ko wurin zama. Daga duk wanda bai da hanyar da zai ci abinci a wuni, ya sha abun sha a wuni, ko ya dinka tufafi a shekara, ko kuma ya samu gidan da zai ko ya biya haya, to wannan shi ake kira da talaka. Allah ya tsare mu da talauci. Wanda shi wannan talauci in jimal suka ce akwai abubuwa suke jayo sa, kuma talauci nau'i nau'i ne. Akwai talauci na zuciya, akwai talauci na rayuwa. Babban talauci na zuciya shi ne a samu mutum gashi babu imani a zuciyarsa. In kana neman mai talauciyar zuciya shine wanda babu Allah a cikin zuciyarsa baki ɗaya. To galiban mutane su fi karkata in aka ce talaka akan wanda ake gani bai da wani abu na rayuwa, wanda ba shakka wannan talauci ne. Wanda daga cikin asbab na talauci suka ce abubuwa guda biyu ne. Akwai asbabul fardi kuma akwai asbabul ijtima'i. Akwai abun da mutum guda ne ya shafa na talauci, kuma akwai abun da ya shafi mutane da dama, ma'ana abubuwan da suke sabbaba talauci. Wai me ke sabbaba talauci? Me ke jayo mutum ya zan talaka, ko me ke jayo al'umma ta zamanto matalauciya? Malamai suka ce daga cikin abun da ke jayo talauci wa al'umma ko wa mutum akwai rishin zaman lafiya a cikin ƙasa ta hanyar yaƙe-yaƙe da jayayya. Idan rikici ya yawaita cikin al'umma da yaƙe-yaƙe, to al'umma tana samun ci baya a tattalin arzikinta, kuma talakawa suna yawaita a cikinta. Mun bai ci wannan jama'a?
Yawaituwar yaƙe-yaƙe da rikici na cikin gida yana jayo talauci wa al'umma. Misali, idan aka ce ana tashin hankali, ana faɗa, ga yi min da wani kwanciyar hankalin za a je a yi kasuwanci? Ai kaga kuɗi ba noma su ake yi ba, hada-hada take sa a jayo su, kuma ba ruwansu ake yi wa daga sama ba. To tunda ba a yi ruwan kuɗi daga sama, sai an yi hada-hada. To in akwai rashin kwanciyar hankali, ana yaƙi, sai ka tarar da cewa an samu matsala ta tattalin arziki, talauci da talakawa suna karuwa a cikin al'umma. Da ki misalin yanzu Amerika. Amerika tana da talakawa wanda wallahi al'azim, in aka kasu a Nijar to za su walwale ƙwarai da gaske. Talakawa ne, saboda dibe irin tana cikin yanayi na yaƙi, dibe irin su Ukraine da sauransu, za ga wuraren da ake yaƙi to talauci na shafuwar al'umma. Abu na biyu shine su'u tawzi'i ath-thawrat, shine zamanto akwai mummunan gestion, a samu mummunan gestion, a samu rashin adalci a cikin al'umma ta hanyar wanda ya cancanta a ba aikin ba shi za a baiwa ba, wanda ya cancanta a tallafa ma ba shi ya kamata a tallafa ma ba, wanda ya kamata a agaza ma ba shi ya kamata a agaza ma ba, wanda ya kamata su yi jerekin kuɗin kasan ba su ke jeren ba, sai ga talauci bai rabuwa da al'umma. Saboda shi wani da an basa to aljunsa yake sanya ma, to shi kuma abun in ya zama to ya takaita daga mutum shi shi kadai, to an samu matsala. Abu na uku suka ce shine da'fu ta'lim, rishin abin nan, rishin niveau na yara, rishin karatu da yara suke da shi a wannan zamani na daga cikin abin da ke kawo talauci. Baisse de niveau, kaga ga nivon yaro, ka iske yaro a jami'a, kaga mutum a première année a jami'a, lecture kin kirki bai iya ba. An fasa mu bakin fa an tahi jami'a, lecture ya gagari mutum, ka lecture ya gagari mutum, ka bashi minti 5 ka ce kada ya maka Hausa ko kada ya yi Zabarmanci ko kada ya wata langue kisa, ya yi turancin minti 5, wallahi sai an ɗauki yan kallo, kuma su ke zuwa su cika resto da layi biya amfani su. Kaga rashin wannan rashin nivon, saboda ba a ma samu tunanin ba, balantana a yi kera wani al'amari. Shi yasa zaka duk inda aka ci gaba a ɓangaren karatu, to an fi damuwa da abin da ya shafi enseignement professionnel bisa da enseignement général, saboda ana samun tattalin arziki na haɓaka ne idan ya kasance masu ƙirƙire-ƙirƙire suna da yawa, ba masu surutu ba. In kai zama to kullum commentaire za a ta yi, daga commentaire sai commentaire ne za a ta dinga yi, to babu ci gaba a cikin rayuwar. Amma ba commentaire ba, ya zama to ana aikatawa. Yanzu abun kunya a ce kamar a ƙasa irin Niger mai mutum sama da miliyan 25, sama da mutum 20 da miliyan 25, a ce duk 'yan boko mu ba mu da masu kera ashana. Ka san dai abun kunya ne a ƙasar nan, wala abun kunya ne. Ce duk kadibi duk 'yan bokon mu na ƙasar nan gaba ne, abun kwalkwalar kuya ba ya Nijar arama, sai an kawo da wata ƙasa. Abun kwalkwalar kuya da kuya ka ta yi dauɗa ka sanya ka kwalkwala a ƙasar nan ba a yi. Kuma muna nan cike da 'yan boko suna nan diyawa. Me amfanin karatun? Balantana a ce a zo a yi wata bic, balantana a ce a je a haɗa magani, balantana a ce a je a ƙera wata allura, balantana a ce a yi wani abu na a zo a gani, ko a je ƙirƙiri a ce ga mutum ya ƙera jirgin wani jirgi, ko wani an samu wani application na ci gaba. Wala Allah 'yan boko da suke da fasaha, 'yan boko wanda ba su yi karatun bokon ba sun fi ba da gudunmuwa wa 'yan boko da suka yi karatun fasaha. Yanzu kaga mutum ne wanda bai taɓa lakwal ba zai kera maka mashin ta sussuka. Wanda ya kama shi sussuka bai taɓa yin boko ba nan garin. Wanda ya kawo communication a haɗa inji ya aiki dinga aiki da gas bai taɓa lakwal ba, bai ma san me ake cewa boko ba. Fasaha ce Allah ya ba su, amma ga 'yan bokon nan zaune jibge, ba abin da suka yi sai guga da shoko da cirage, aikin banza kawai a banza yake karewa. Allah ya rufa mana asiri. Sannan kuma abu na gaba da cikin abu da ke ka talauci akwai albatala, chômage, rashin aikin yi. Sai gaske mutum yanzu mutum nawa ne a ƙasar nan yake da master, yake da licence, yake da DL, yayo deuxième année a université ko a ACT, ya dawo zaune yake bai da aikin komai. Ga mutum ya yi da jami'a, ya karanto abin da ya karanto, kai suke mutum gashi kai in ba a Nijar ba ne zaman to tunanin mu har yanzu babu évoluer a ciki. Ta ya za a yi mutum ya karanta agro ya zo bai noma, yana zaune wai shi diplôme gare sa, jiran yake sai ONG ta zo ta ɗauke shi aiki. Ka san tsabar babu fasaha.
Ya karanto agro, ya iya noma, wale ya je gonar gadon su ya tadda ta, ya kawo ci gaba a ciki, ba zai yi ba. To chômage yana daga cikin abin da ke kawo talauci. Sai dai kullun jira yake yi, kullun jira yake yi ta faɗi su samu. Shi za ka ga Nijar ba a ƙare karatu, Nijar ba a ƙare karatu. Akwai wani abu da na fahimta, yana da wuyar ka ga mutum ya yi saurin barin university in dai ba ya samu aikin yi ba ne. Kusan dalili? Saboda kullum yana da inspection a jami'a, saboda aide sociale da mace take tun da guda bourse. Saboda ita shi ke sa ba su baro jami'ar wallahi. Amma a gwada cire aide sociale kin da bourse gani, wallahi duk watsewa za su yi, duk watsewa za su yi. To chômage yana ga cikin abin da yake taimakawa wajen talauci a cikin al'umma. Abu na gaba, daga kayan masurufi, a ce kayan masurufi sun yi sama, da kuma rishin samun ƙasa wadatatta ta noma, yana cikin abin da ke kawo talauci a duniya gaba ɗaya fa. Abu na gaba akwai ihmalul amal, wasa da aiki. Kaga mutane suna wasa da aiki, yana cikin abin da ke jayo talauci. Saboda duk lokacin da aka ɗauki aiki aka baka, to an baka amana ce. Yin wasa da wannan aikin zai sanya kaga abin da kake samu bai da albarka. Za a ɗauke ka a dinga biyan ka albashi, a ce ka zo ƙarfe kaza, amma baka zawwa, ka tashi ƙarfe kaza, baka tashi a wannan lokacin, kuma ƙarshen wata yayi a baka kuɗi a biya ka na wannan aikin a matsayin kayi wannan aiki, kuma kai tunanin Allah ya sanya albarka a ciki. Wallahi ba yadda za a yi su yi albarka. Ta daga ma'aikatan gwamnatin wahala ta yi musu yawa. Wal qalla ma tajid, kana kake samun ma'aikatan gwamnatin da albashin su yake wadatar su a duniya. Saboda mi? Saboda abun wai ba albarka ba, aikin abun ne bai albarka ba, a'a, aikin da ake ne zalunci ya yawa. To duk abin da za a ci ta hanyar zalunci, Allah na cire albarka a cikin sa. To wannan ya taimaka wajen talauci. Da kuma al'itimadu alal ghair, dogara da mutum, musamman irin tunanin 'yan bokon Niger, dogara da gwamnati. Kowanne mutum ya yi karatu ya kare, so yake waye shi samu shiga fonction publique. Wannan na cikin sakarci a duniya. Sakarci ne ka ce dole sai gwamnati ta ɗauke ku aiki. Baiwa gwamnati ta ɗauki kowa aiki. Babu tunanin bari mu haɗu mu kawo ci gaba a cikin albabu wannan, sai dai kawai kullum mutum ya fi son a ɗauke shi aiki. To wannan na cikin abin da shi ma yake kawo talauci a cikin al'umma. Allah ya kare mu. To wace hanya za a bi a magance talauci? Kasance hanyoyin da za a bi a magance talauci suna da yawa. Daga cikin hanyoyin akwai na fara hidda zakka. Fitar da haƙƙin Allah yana walwale al'umma. Masu kuɗi su dinga fitar da zakkar dukiyarsu, gwamnati ta dinga fitar da zakkar ma'adinan ƙasa. To wannan abun yana taimakawa wajen arziki ya wayota cikin al'umma. Amma yanzu in aka tambaye ka nawa ake fitarwa, humusin da ya kamata a ce ma'adinan ƙasa da ake fitarwa kamar zinariya ta Niger da petrol kin Niger da gas da wacece, ya kamata suna da zakka, humus ya kamata a fitar musu. A ina ake fitarwa? Ba a ma fitarwa a ramma. To ya za a yi albarka ta wita cikin al'umma? Ya za a yi a samu talauci ya gudu? Abu na gaba, yawaita sadaka cikin al'umma. Ya zamanto kowa ya zamanto yana da ruhi na taimako na sadaka da kuma kula da makusanta. Da kowane mai wadata zai iya kula da makoci ɗan uwansa na kusa gare sa, ko da mutum guda ne, to da an haffafa, an rage wa yawan talakawa da muke a cikin ƙasa. Kuma da masu kuɗinmu suna fitar da zakka yadda ya kamata, ko kuma suna raba zakkan yadda ya kamata, dan ana fitarwa yadda ya kamata, to amma raba zakkan ne ba a yadda ya kamata. Sai ka isa ga talakan da fa a rama gidan haya yake ciki fa, hayar ta gagare sa, an masa alfarma an bar sa ya zauna. Sai mai kuɗi ya fito da zakka sai ba sa jika 5, jika 10. Amma ga wani can da gidan kansa da motar hawa, sai a ɗauki miliyan 5 a bashi zakka. Kai ka san wannan iskanci ne wallahi, wannan raina mutane ne. Kai tsakaninka da Allah wannan hazaka ce? Ga talaka wanda Allah ya ce a ba mabukaci, bai da gidan kansa, bai da abincin yau, bai da na gobe, bai da na kullum wahala aiki, bashi ya mai yawa, kuma ka fiddo zakka ka bashi jika 5. Amma ga wani can da gidan kansa da motar hawa, kuma ka ɗauki miliyan 5 ka bashi zakka, kuma ka ce kayi aikin Allah anan. To ka san dai akwai son zuciya cikin wannan al'amari. Shi yasa wallahi masu kuɗin ku yi tsoron Allah. Wallahi ko ku raba ta yadda Allah ya ce ku raba ta, ko ku je gaban Allah ku sha kashi. Ko ku raba ta da wanda Allah ya ce a ba, ko kuma ku je gaban Allah ko Allah bayani. Allah cewa ya abai wa talakawan, to ku ba su wa'annan talakawan, saboda a magance talauci cikin al'umma. Abu na gaba shine gwamnati ta maida makaratu hankali, ya zamanto An kula da tsarin education, harkar karatu, kuma ya zamanto a rage dogon surutu, aiki yayi yawa, a rage theory, pratique ta yawa cikin ƙasar nan. A kama ma wanda ya kamata a kama, ba kowa ba zai karatun lakwal, akwai wanda ba shi lakwal ba tashi bace, to sai a buɗe musu hanyar da zai je can ya nema, amma masu niyyar sai a taimaka musu. Sannan kuma ya zamanto a samu ƙwararrun ma'aikata kafin a baka aiki, to ya zamanto ga wani abu da ka tabbatar da ka aikata don ci gaban al'umma. Sannan kuma a kula da bayan Allah suke da buƙatar kulawa, wanda da ta zo da ƙaramin projet, misali wanda zai je ya karanto harkar abin da shahi foyer ko kuma harkar centre professionnel ya dawo. To kaga ina ganin taimaka ma ire-iren waɗannan yafi amfani akan tuwon da ake zuwa ma 'yan jami'a wallahi. Eh, ku yi haƙuri. Misali, mutum ne ya karanto soudure, a yi soudé a lakwalkin gwamnati, sai ya koyo, aka ba shi diploma ya iya, sai ya zaka ya buɗe wurin soudé. Kana ganin akalla mutum nawa zai dokawa aiki? Na'am, a kaddara a bar su mutum guda biyar, sai a ce ga mutum 30 sun fito, kuma kowanne ya je ya buɗa ya ɗauki mutum biyar. Tsakaninku da Allah ba ragin wurin talashar ba? Mi amfanin wayanci su? Wace guduma su kama ƙasa? Shi yasa ni a nawa tunanin fa, a nawa tunanin, wallahi alazim, masu sai da awara da marici saman titi sun fi ba da gudunmawa wa ƙasar nan akan 'yan bokon ƙasar nan wallahi. Masu sai da, saboda sun taimaka mutane an bar jinyo marice. Eh, sun taimaka mutane an bar jinyo marice, saboda su sun yi abin da ya kamata a yi. To amma kullum kullum yi musu ake, ba wani abu da ke fitowa. Allah ya rufa asiri. Abu na ƙarshe daga cikin abin da ke sa a rage talauci jama'a, akwai yaƙar ɓanna. Shi ne ya kamata ya zamanto duk wanda za a ba aiki to a kula da shi, a dinga biyan sa yadda ya kamata, a hana shi zalunci. Sannan kuma in za a baka aikin, a baka aikin ka cancanta, za ka iya yi wannan aiki. Domin idan da za a raba ma'aikatan ƙasar nan kashi biyar, to ina mai tabbatar muku kashi biyu, kashi uku cikin biyar ba su cancanci abin da aka ba su na wannan aikin ba. Ba su cancanta ba, ba su cancanta ba. Babu ƙwarewa cikin abin da suke yi, ba su iya ba. Su kansu sun san da ba su iya wannan abin ba. Yanzu ya zama to kawai aikin hanya ce, faran ami ne e connaissance, amma ba cancanta ba ce ake dubawa a ba mutum aiki domin kawo ci gaba cikin al'umma. To kuma talauci jama'a musiba ce. Kasantuwar talauci musiba ne, shi yasa manzo Allah yake roƙon Allah ya tsare sa talauci, dan talauci yana ja mutum zuwa ga kafirci. Annabin Allah yake cewa: "Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri." Allah ka tsare daga kafirci da kuma talauci. Allah muna roƙon ka tsare mu daga kafirci da kuma talauci. Wani mawaƙi a ciki, wani mawaƙi yake cewa yana son ya nuna haɗari da kuma illa ta talauci jama'a a rayuwa. Yake cewa: "Yamshi al-faqiru wa kullu shay'in diddahu, wan nasu taghliqu dunahu abwabaha, wa tarahu mamqutan wa laysa bimudhnibin, wa yara al-adawata la yara asbabaha, hatta al-kilaba idha ra'at dha tharwatin khada'at ladayhi wa harrakat adnabaha, wa idha ra'at yawman faqiran 'abiran nabahat alayhi wa kasharat anyabaha. إن الدراهم في المجالس كلها تكسو الرجال مهابة وجلالا، فهي اللسان لمن أراد فصاحة، وهي السلاح لمن أراد قتالا." Yace: "Yamshi al-faqiru wa kullu shay'in diddahu." Kaga talaka wanda talauci ya aura, to kowane abu yana adawa da shi, kowane abu kwantar yake da shi. Sai ce: "Wannasu taghliqu dunahu abwabaha." Mutane suna liƙe ƙofofinsu daga talaka. Shi talaka fa da an gasa kawai ganin ake buƙata ta kasu. In biki ake yi aga talaka, sai a ce dan rana ne ya kawo sa. In wani taro ake yi, sai a ce wani abu ne ya zo nema. Ko me ake yi fa, to gani ake shi talaka buƙata ce take kashi zuwa ga mutane. Sa babu mai son ya kulla alaka da talakan, babu Allah. Wata rahu mamqutan, kaga talaka ana kuntata masa, yana cikin wani hali na haulayi, kuma ba laifin tsaye ba laifin zane, kaga mutane sun tsane sa. Cikin fami in kana talaka sai a tsane ka. Kawai kace za ta yi aure, babu wanda zai kula ka.
Gidan kuɗi akwai ba lokacin da in mutum ya zama talaka haɗiyarsa za ta yi aure, sai dai an ji jere kin abubuwa sai ya samu labari. Ba ruwansa da sa rana ko kawo sadaki, sai jin yake da an zo tambaya. Allah ya rufa mana asiri. Wayar al'adawata la yara asbabaha. Haka bawan Allah zai dinga ganin adawa, kiyayya daga mutane daban-daban, sai rasa miyau mutane. Sai kaga mutum kaga hada da shi saboda yana talaka, kaga ya gama da mai wadata ko mai dan hali kaɗan, sai ga kuma yana ɓata rai. Wani ma sai kun haɗu sai ga ya ɗauki sallah ya ɗora saman kunya, wani kuma sai ga kamar bai gasa ba, sai a ta nuna mai adawa kala kala, bai san dalili ba. Malace kai, hatta alkilaba idza ra'at dha tharwatin, kaga kare, kare dai kare, in ya ga mai akwai mai wadata, to khada'at ladaihi, ladabi yake masa. Kare in ya ga mai kuɗi ma ladabi yake yi, sai ga yana kada bindin sai yana gaida sa, har gaisuwa yana yi, yana ranka dai Allah ya ƙara wadata da lahiya. Amma wa idza ra'at yawman faqiran abiran, in talaka ya biyo a hanya kuma kare na nan, saboda tsabar rashin kunya, nabbahat alaihi wa kasharat anyabaha, haushi zai dinga masa, yana wuwu, zai dinga matalaka haushi, kana kuma yana zaro haƙuransa. Sai ta kai inna darahima fil majalisi kulliha, kaga kuɗi wa'annan dala da dolar da sefa a fadodi, to taksur rijala mahabatan wa jalala, tana ƙara wa mai su izza da kuma kurjini da kuma matsayi a cikin mutane. Kaga mutum gashi laccizo da hurhura da gemi da komai, yaro ƙarami da kuɗi sai ya zo a fada, sai laccizon ya miƙe ce Alhaji bismillah ka zauna. Ko kun bayyanta ba haka ba ne? Sai ta fahiyar lisanu liman arada fasahatan, in fa kana son ka dinga magana a saurare ka, ko ƙarya ka faɗa a ce gaskiya ce, to ya zamanto a aljihunka akwai. Sai ce wahiyar silahu liman arada qitala, sannan kuma su kuɗi su ne makamin da zaka fuskanta ka yaƙi kowa, eh zaka iya yaƙar kowa da shi. Wani yake cewa a cikin magabata, ya ce ba wata bulala da ake jibgawa mutum bayi kamar a jibge su da bulala talauci. Da kaga talauci ya ratsa cikin al'umma to an samu matsala. Wani yake cewa kai shi wa alfaqru shine majma'ul uyub, shine matattarar duk wani aibi. Shi talauci shi ke sa duk wani aibi mutum ya fito. Sai ga mutum gashi naka ce ai wani ma bai da kyawu. Talauci ke sa ga jara cewa wani bai da kyawu, amma ga mutum da kuɗi da wata halitta sa daban ya zo tambayar aure, duk mu ne sa sai a ce ai dan kyakkyawan saurayi ne, saboda tsaba gare sa. Ali bin Abi Talib Allah ya kara masa yarda yake cewa law kana al-faqru rajulan laqataltuhu, ya ce da a ce talauci mutum ne, ya ce wallahi da na yaƙe sa. Da a ce talauci mutum ne, ya ce da na yaƙe sa. Wani malami adibi cikin Hausa ke cewa, ya ce talauci mutum ne baki mai gizo, talauci mutum ne baki mai gizo da doro da ƙozo da annakiya. Yace da ya iske yaro yakan ɗanƙwara shi, da ya iske yaro yake ɗanƙwara sa ya maida shi tsoho da ƙarfin tsiya. Da ya iske tsoho yakan ƙarasa shi ya je mai ya bushe kamar tsarnakiya. Ya ce mutum mai mutunci idan ya talauce a maida shi mugun mugun da ba gaskiya. Talauci musiba ce, Allah ya tsare mana talauci, Allah ya kare mana talauci. To Allah yake cewa laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Tabbas Allah ya ji zancen masu cewa Allah subhanahu wataala wai talaka ne, su su ne mawadata. Sai Allah ce sanaktubu ma yaqulu ma qalu. Allah ce da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa. Malaman tafsiri sun yi saɓani, daga ciki akwai al-Imam Ibn Kathir da al-Imam Al-Qurtubi da al-Imam At-Tantawi alaihim rahmatullahi ta'ala. Suka ce da Allah ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. To me Allah yake nufi da wannan? Suka ce ai Allah yana nufin Allah zai sakanka musu akai, sayuzajihim alaihim, Allah zai sakanka musu bisa mummunar faɗarsu da suka yi. Suka ce a'a, kuma suka ce magana ta biyu, Allah ya ce sanaktubuhu fi safahi a'malihim, za mu rubuta su a littafin aikinsu. Za su karanta wannan maganar a ranar tashin alkiyama a lokacin da Allah ya ba su littafinsu. Wasu suka ce a'a, da Allah ce sanaktubu ma qalu, Allah yana nufi, wallahu ta'ala alam, Allah na nufin Allah zai kiyaye su ya tsare wannan abun dan yi musu sakamako a kansa. To tambaya a jama'a nan da Allah ce sanaktubu ma qalu, da sannu za mu kiyaye mu rubuta mu tsare abun da suka faɗa. Shin Allah da kansa ne yake rubutawa ko kuma wakiltawa yake ana rubutawa? Wasu ce ba shakka Qur'ani ya tabbatar cewa Allah ba shi ba ke rubutun da kansa, a sanyawa yake yi a yi. Wannan nunun ta azama ce, ta girmamawa ce, kuma Allah ya cancanta da wannan girman. Su wake Allah ke sanya su rubuta? Su ne mala'iku. Allah ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wayannan mala'iku suke rubutawa, guda yana rubuta alkhairinka, guda yana rubuta sharrinka. Haka Allah ke cewa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haka Allah yake cewa am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Mala'iku ke rubutawa. To Allah ce sanaktubu ma qalu, da sanu za mu rubuta abin da suka faɗa. Sai ce wa qatalahumul anbiya, da kuma kashe annabawan Allah da suka yi. To wayannan na zamanin annabi wani annabi suka yaka su kashe? Ba suka ce Allah yana magana ne akan kakanninsu. Kakanninsu suka gabata sun yaƙi annabawan Allah, sun kashe annabawan Allah. Eh, dama cikin annabawan Allah mun karanta akwai wanda aka kashe, akwai wanda su kashe su aka yi. Wa ka ayyin min nabiyyin qutila ko qatala ma'ahu ribbiyuna kathira. An kashe wasu, kashe su aka yi cikin annabawa, irin su annabi Zakariya, kaga kashe shi aka yi, da sauran annabawan Allah da aka kashe. To Allah ce wa qatalahumul anbiya, da kashe annabawan Allah da suka yi, ma'ana kakannin su kai wannan aika aikar. To me yasa mas'ala ta shafe su? Saboda sun yarda da abin da kakannin suka yi. Me shi? Kashe annabawan Allah, sun ba da goyon baya akai, sun yarda da wannan abun. Wannan wata mas'ala ce gun malamai. Halin rida bil ma'siyatu ma'siya? Shin mutum ya yarda da sabon Allah shi ma sabon Allah ne? Misali, yara ne a unguwa, yara ne a unguwa suke tare 'yan mata da samari a haɗu ana kide-kide, suka ce a'a, a bar su su yi abin da suke so, ai yara ne. Shin ka san dai wannan abun samu Allah ne ko? To kai da kace a bar su, shin kai ma ka sabi Allah ko ka sabi Allah ba? Mala suka ce ba shakka ar-rida bil ma'siyatu ma'siyah, suka ce ma'siyatun qalbiyya kuma muharrama. Yarda da sabon Allah shi ma sabon Allah ne. Idan kaga mutum yana sabon Allah sai kai yarda da abin da yake yi, to kai ma ka sabi Allah subhanahu wataala. Kun gane? Mutum ne ya ce ka ai ba komai na ba, to kai ma ka sabi Allah. Suka ce kai ba shi ba. Ai ya ma tabbata kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa ar-rida bil kufri kufrun war rida bil ma'siyati ma'siyah. Yace kai yarda da sabon Allah, ka yarda da kafirci, wannan kafirci ne. A ce ga wani abu na kafirci a cikin ƙasa, sai ka ji kayi na'am ka gamsu da shi, kai ba ka yi, amma kuma me yi kuma shi ta yi, ka ce duk me yi ta yi, to da kai da shi duka kun kafirta. Yarda da sabon Allah shi ma sabon Allah ne. Baka sabon Allah amma ka ce a'a duk me yi ta yi, kaga ka aminta da shi, to wannan abin shi ma sabon Allah ne. Allah ya tsare mu. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan aka yi zunubi a doron ƙasa, idza umilatil khati'atu fil ardi kana man shahidaha fa ankaraha kaman ghaba anha. Wanda aka yi abun tare da shi sai ya kyamaci abun bai so, to kamar ba a yi tare da kai ba ne. Abun na laifi, a ce ga al'umma tana zunubi, sai ka ji kai baka son wannan abun, kai inkari, amma gaban ka aka yi, to Allah zai rubuta akan cewa kamar ba a yi tare da kai ba. Amma wa man ghaba anha faradiyaha kana kaman shahidaha. Duk wanda kuma ba a yi abu tare da shi ba, sai kuma yi cewa wannan abun da aka yi daidai ne na saban Allah, to kamar da shi aka yi, yadda aka ba su zunubi shi ma za a ba su zunubin wannan abun. Ko kun baita? Misali, mutum ne shi bai zina ko bai shan giya, amma sai ya gina gida, sai ya ba karuwa gida, ko ya ba samari suke kayan mata a cikin gidan, sai ce a'a ni haya ce na gina na ba da, ba dai ana biya na ba. To wannan abun kaga ka yarda da wannan aktin da suke ko, to yadda ake ba su zunubin haka kai ma ake baka zunubin wannan sabon Allah, duk da kai baka aikata ba, amma kuma yarda da abun ya yayo kai ka shiga cikin wannan musibar. Shi da ba da wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya tsare mu.
Sai Allah ce wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce da su a gobe kiyama, inji Allah, ku sauku dandani azaba ta kuna a cikin wuta. Shine Allah zai sanya wuta ta ƙone su. Miye konewar wuta? Shine Ubangiji subhanahu wataala ya sanya jahannama tana narke fatunsu. Kuma ya kamar da zuwa a hadisi cewa duk dan wuta za a ƙara wa fatar jikinsa girma. Duk dan wuta Allah zai sanya a ƙara ma fatar jikinsa girma kamar tsafi tafiyar kwana 3, kamar za ta yi kabri, kuma wutar za ta dinga narkar da fatar. Kullama narjat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Duk lokacin da wannan fatar ta narki, to kuma sai Allah ya sabantar musu da sabuwar fata dan dai su ƙara samun azabar Allah subhanahu wataala. Yadda ka san ana gobara, a ce gashi gobara ta tashi a wuri, Allah ya tsare. Irin misali a ce gobarar isansi, ka san tafi komai hadari ko? Sai a ce ga station ta tashi da wuta, la qaddar Allah, komai ya kurmushe kurmus. To haka duk masu irin wannan maganar ta cewa Allah talaka ne da kuma kashe annabawan Allah, to irin wannan azabar Allah zai musu a ranar tashin kiyama. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Sai Allah ce zalika bima qaddamat aydihim arama.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Da Allah ce wa naqulu dhuqu azabal hariq, za mu ce da su a gobe alkiyama ai su dandani azaba mai matsananciyar kuna, mai kunewa. Misalai to zalika bima qaddamat aydikum, abin da ya jayo wannan azabar mai tsanani, daman iya kudinka ne, iya shigalinka, e barikinka, aljihunka, gwargwadon zunubinka, gwargwadon yadda Allah zai maka azaba, gwargwadon aikin alkhairinka, gwargwadon yadda Allah zai karrama ka. Kun gane? Yadda ka san ka je gaban mai tuwo ne ka sayan abinci, ka san dai wanda ya ba da dala 60 abincinsa bai zamantuwa da wanda ya ba da jika. To haka wanda ya ba da jika 5 bai zamantuwa da wanda ya ba da jika ko. To walillahi al-masalul a'la a gaban Allah subhanahu wataala, iya da'ar ka da Allah, iya matsayin da Allah zai aje ka, iya zirbin ka wa Allah, iya yadda Allah zai aje mutum cikin wutar jahannama. Shi yasa azabar ba iri ɗaya bace, rahamar ma ba iri ɗaya bace. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi suke cewa a cikin aljanna akwai mataki 100. Inna fil jannati lami'atu daraja. Aljanna na da mataki ɗaya bayan ɗaya, mataki 100. Idan aikin mutum ya zamanto 50% ne, to kaga bai yiwa a ɗauke sa da wanda ke da 60% ala suri guda. Shi Allah tsabar adalci yake, shi yasa ba wanda yake adalci Allah adalci, ba wanda ya kai Allah iya yin adalci malam. Tsabar adalcin Allah, tinkiya tinkiya fa mai kafo da marar kafo, in aka je gaban Allah, wanda ta yi zalunci wata tuguni wata, in aka je gaban Allah saboda tsabar tsagwaron adalcin Allah, Allah zai halitta ma waccan kafin Allah ce ramatu gina da taimaki. Jama'a mun bace karatun tinkiya. To kaga ba zai yi ba a daidaita mutane, bai wa mutum a ce gashi yana azumin nafila, yana qiyamul layli, yana zawwa masallaci da wuri, kuma kai ba abun da kake yi kuma ya zama tula da guda ɗaya, babu yiwa. Kana yaudara kanka. Shi yasa sai kayi da gasken, sai kayi ƙoƙari, sai Allah ya kama maka. Mutane matakai matakai ne. Yanzu ka dibi irin yadda su Umar da Usman da Abubakar suka wa addinin Allah hidima. Ka san fa in kana buƙatar irin wannan aljannar, to wallahi sai kai da gaske. Baka ji abin da Allah ya ce ba, limithli hadha falyamal al'amiluna. In dai fa da gaske ne fa kana son samun wancan, to sai ka dage kai aiki. Amma bai wa a ce mutum yana kwana kuma ya zo ya samu ka samu ɗaukaka haka, bai yiwa. Ba ma taɓa yin mutum da kuka yi shura a duniya yana kwana. Kai ko nan fa duniya ba kiyama ba, in kana son a san ka wallahi sai ka wahala, sai ka kwan dare falke, sai ka tsara. Amma ba zai yi ba kana kwana in ka kwanta kai sai sahe kuma ka ce kana saka zamanto wani, bai yiwa, bai yi ba a zuwa ko ina. Daga ungo kuma ba ka yi ta wallahi, daga sai in Allah ya tsara abunsa. Daman tun can fil azal Allah ya tsaro. Amma muddin kana son ka samu ci gaba a rayuwa, to dole sai ka dinga tashi cikin dare.
Sai ka dinga tashi cikin dare, sai ka yi gwagwarmaya wa zuciyarka, abin da kana son shi a ranka, amma ka danne, ka haƙura, ka jure, ka bari. Sai ka ji ana faɗin ka cikin maza. Ka je ka tambaye duk wani mai kuɗi da ka san mai kuɗi ne wanda ya wahala ne mai kuɗin, ya baka labari iri da aka yi tara kuɗi. Sai ka ji mutum ya ce maka sun yi tahiya daga nan zuwa Taza da kafa arama, a kafa za a je cin kasuwa a ƙasa. To kai kuma yanzu daga unguwa ka zauwa kasuwa wa kai ta da ƙasa, kuma kuɗi kake so kai. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ce zalika bima qaddamat aydikum, sakamakon samun wannan azabar dalilin abin da kuka aikata ne na da hannayenku. Nami na aikata aydikum ana ne a nan a rayuwarku. Bima qaddamat aydikum ay bima qaddamtumuhu fi hayatikum, abin da kuka gabatar na mummuna a rayuwarku. Dama shi Allah bai mutum azaba haka kawai. Idan kaga Allah ya mutum azaba, to wannan mutumin shi da kansa Allah ya yi masa adalci da Allah masa azaba. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin azabar Allah, to wallahi ya yarda cewa fa ya cancanta da abin da Allah ya masa. Ya Allah ce fa'tarafu bi dhanbihim, duk dan wuta sai ya yarda cewa fa shi mai laifi ne. Ba kamar duniya ba ne ana iya liƙe ka baka tabbatar da laifinka ba, amma gaban Allah duk wanda za a sanya wuta to sai ya yarda cewa tabbas abin da ya aikata wa Allah ya cancanci Allah ya kai wutar da Allah ya kai sa. Sai Allah ce wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, kuma da dai Allah subhanahu wa ta'ala bai zamanto mai zaluntar bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala baya zaluntar bayinsa, sifa ce ta adalci wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zalunci kuma Allah ya barranta da shi, Allah baya zalunci. Duk abin da kaga Allah ya wa dan annabi Adam na wannan wutan da aka yi mutum, to daman shine iya adalcin Allah subhanahu wa ta'ala. A saka a cikin aljanna kuma iya tausayin Allah da rahamar Allah ce. To Allah ka tausaya muna. Allah ce wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, ubangi subhanahu wa ta'ala bai zamanto ba mai zaluntar bayinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya barranta da zalunci, Allah baya yin zalunci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangiji bai zamanto mai zaluntar bayi ba. Mai zalunci a nan shi da Allah bai kasance ba yayi mutum ukuba, ya kama mutum bai yi komai ba. Allah baya haka nan. In kaga Allah ya mutum abu, to akwai abin da yawa Allah subhanahu wataala. Amma haka kawai saddan kai malam, hatta fa jarabawa ta rayuwa galiban tana zawwa ne bisa abin da yake mutum yake wa Allah subhanahu wataala. Wahalhalun duniya kaga su mutum yawa, to ka bincike ibada, ka bincike tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Wahalhalun duniya irin ko a ɓangaren karatu, ko a ɓangaren neman kuɗi, ko a ɓangaren zamantakewar aure, ko a ɓangaren mu'amala da in kaga kana wahala, to malam ka dinga muraja'ar alaƙa ka da Allah subhanahu wataala. Bari rihe da kissar al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, ɗaya daga cikin malamai na duniya da suka shayar da duniya da gulbin ilimin su. Al-Imam Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, daga cikin ni'ima da baiwar da Allah ya masa, Allah ya arzita sa da ni'ima ta hadda. Hadda kunya Allah ya wa Imam Shafi'i hadda. Lokaci yayi? Allah ya mai Imam Shafi'i ni'ima ta hadda. Al-Imam Shafi'i in ya ga abu, duk abin da zai karanta so ɗaya, in dai ya karanta so ya zura zuciyarsa, ya kare da shi. Duk abin da zai karanta, in dai zai karanta shi, to wannan abin zauna yake a zuciyarsa. Malam Arama, Imam Shafi'i ya je sayan littafi fa, in aka ba Imam Shafi'i littafi, to kawai kana yana tasaffa yana bubudawa, kafin a jima ya hadace ya miƙa wasu kayan su ya je gaba. Sai da masu sayar da littafi suka sa doka, in ya zo sayan littafi to bai ɗauka littafi sai ya bi kuɗin littafin, sai sannan ya ɗauka. Lokacin da ya zo wajen Imamu Malik karatu a Madina, aka ce Imamu Malik baya karanta wa mutum karatu sai yana da abin nan, sai dai ka karanta da kanka. Ya shigo cikin garin Madina da daddare, da dare ya shigo cikin garin Madina, ya zo wajen karatu wajen Imamu Malik. Aka ce to Malik, kun ji ƙa'idar Imamu Malik, sai ka zo da littafi ka je kaza da kaza. Wani littafi ya zo karatu Muwadda. Imam Malik ba ya yi shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 40 yana ruta Muwatta, shekara 40 yana ruta Muwatta, shekara ɗaya bayan ɗaya, shekara 40 ya yi wannan Muwaɗɗar da ke gani ba. Amma da Imamu Shafi'i ya zo cikin dare guda ya haddace ta, dare guda, zama guda ya Muwaɗɗa Imam Malik ya haddace. Washe gari kuma ya zo ya zube malam ita, ya ce ka To wata rana ce Imamu Shafi'i ya fito saman hanya, sai wata mata ta biyo, sai iska ya daga zananta ba da gangan ba, sai Imamu Shafi'i ya ga koranta. To fa duk haddasa tana ta zube, duk karatunsa sai zai zube. Yayye ya karanta karatun ya kasa gagarawa, sai zo wajen malam aka yi ka karatun ya kasa kawo karatun. Wace irin jarraba ce da musiba ba ce ka je ka dibi akwai abun da kawa Allah na ba daidai ba. Ya ƙara komawa ya ce kai wallahi ga dalili. Shi ne sai yake cewa shakotu su a hifzi ila waki'in fa arshadni bi tarkil ma'asi ko ila tarkil ma'asi wa qala innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asid. To ba ilimi ba, duk wani abu na rayuwa in kana son Allah ya tsare maka shi, rabu da sabon Allah subhanahu wataala. To Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara tawassul sunayen Allah alhayyu alqayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna, Allah ya biya muna. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa kuma makoci gare mu kuma yaya, wanda ɗazu da sahi Allah ya wa rasuwa, Malam Rabu, wanda da can taksiman ne na jan taksi, daga baya kuma raya ta jujjuya aka dawo ana tahi a dawo Kwanni da Avancis. To kuma a jiya, a yau afwan, da sahi Allah ya masa rasuwa. Muna mika ta'aziyya ga iyalinsa, muna cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. Da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Yanzu akwai wani kuma dan uwa shi Malam Muhammad, shi ma da Allah ya warasa yau kenan, shi ma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya sasa kabarin su, ya sanya aljanna ce makoma. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.